Ita dai gaskiya ta manzan Allah ɗaya ce daga cikin irin ɗabi'un da Allah ya tarbiyyanci manzan Allah da su. Don manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Ubangiji na shine ya ladabtar da ni kuma ya kyautata ladabina. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والأئمة الأربعة المجتهدين والعلماء العاملين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Yan uwa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka nemi in bayani akan wani abu daga gaskiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ina fara da cewa ita dai gaskiya ta manzan Allah ɗaya ce daga cikin irin ɗabi'un da Allah ya tarbiyyanci manzan Allah da su. Don manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Ubangiji na shine ya ladabtar da ni kuma ya kyautata ladabina. Wata rana Sa'adu Al'ansari ya shiga gurin Nana Aisha, ya ce da ita, ya uwar muminai, menene ɗabi'un manzan Allah? Sai ta ce da shi, baka karanta Alƙur'ani ne? Ya ce ina karanta ma. Sai ta ce to ai ɗabi'unsa shine Alƙur'ani. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da Ƙur'ani ya zo da shi a kansa yake. To don haka akan gaskiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya wa al'ummarsa da cewa inna sidqa yahdi ila albirri wa innal birra yahdi ila aljanna wa ma yazalu ar-rajul yasdiq wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Ice ita gaskiya tana shiryawa ne zuwa aikin alheri, shi kuma aikin alheri yana shiryar da mutum zuwa ga aljanna. Mutum ba zai gushe ba ina yin gaskiya kuma yana fifita gaskiyar har sai Allah ya rubuta shi mai gaskiya a gurinsa. To kaga manzo Allah fa shi yake gaya mana mu ma mu koyi da shi wajen gaskiyar. Don haka ne su kansu kafiran Makka babu wanda yake karyata manzon Allah. Su da kansu sun yadda mai gaskiya ne shi. Lokacin da Allah ya umarce shi da ya bayyana abin da aka umarce shi, Allah ya ce da shi fasda bima tu'mar. Allah ya umarce shi ya bayyana, da ana kira zuwa musulunci a ɓoye, da aka umarce shi kuma ya bayyana. Manzo Allah ya zo kan dutsen Safa, ya tara mutanen Makka, ya ce ya banu, misali ya fara da ya Banu Hashim, ya Banu Abdulmanaf, ya banu kaza, ita kiransu ƙabilun nan na Ƙuraishawa suka taru. Da aka taru ice da su, yanzu idan na ce da ku bayan dutsen nan akwai wata rinduna ta to ta yaƙi, za ta yaƙi garin nan, za ku gaskata ni? Suka ce za mu gaskata ka don baka taɓa yi mana ƙarya ba. Saboda kaga kafirai da kansu sun yadda cewa manzo Allah mai gaskiya ne, baya yin ƙarya. Kuma da nassi na Alƙur'ani Allah yake cewa fa innahum la yukzibunaka walakinna zalimina bi ayati llahi yajhadun. Ba sa ƙaryata ka ya Rasulullah, kawai suna jayayya ne da ayoyin Allah, amma sun san duk abin da annabi ya faɗa gaskiya ne. Yana daga misalai irin na gaskiyar manzan Allah. Wata rana akwai lokacin da annabi ya nufin zai to Maka da niyyar buɗin Makka. Saboda haka sai Haɗib bin Abi Balta'ata sai ya rubuta wasiƙa ya aika wa Ƙuraishawa cewa ga manzan Allah na ya to. To shi Haɗib ba yayi ne bisa munafinci ba, saboda ba shi da dangi a Maka, amma kuma ya bar dukiyarsa da iyalinsa suna Maka, ya yi hijira gurin manzan Allah. To yake tsoron kada su cinye masa dukiyarsa idan har an yi nasara da manzan Allah. Saboda haka ya rubuta musu wasiƙa yake sanar da su. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kiran Sayyidina Ali, Ya yi kiran Zubair bin Sayyidina Abdullahi bin Zubair, ya ce da su, ku tafi kan hanyar Maka, za ku ga wata mace tana tare da ayari na wanda suke matafiya, ita kaɗai ce mace a cikinsu. Idan kun same ta, ku ce ta ba ku wasiƙar da Haɗib ya bata. Suka kama hanya suka tafi. Manzo Allah ya tura suna sauri, suka je suka risku da wannan mata. Lokacin da suka same ta, sai na Ali ce da take fito da wasiƙar da Haɗib ya tura ki da ita. Ta ce ita babu wata wasiƙa. Kalmar da Sayyidina Ali ya gaya mata, ya ce manzo Allah baya ƙarya. Ya ce tun da Adam ya ce kina tare da ita, kina tare da wasiƙar. Sai ta ce ita babu. Ya ce to ko dai ki fito da ita ko kuma za mu cire miki kayan ki gaba ɗaya. To kuma ba abin da Ƙuraishawa suka tsana a duniya irin mace ta yi tsiraici. Saboda haka sai ta ga to ai idan ko za su cire mata kayan ta, tsirara za a yi mata, kuma a cikin mutane ne. Saboda haka sai ta kwance kitson kanta, sai ta fito da wasiƙar. Suka karɓo wasiƙa suka kawo manzon Allah, aka zo aka karanta ta. To kaga wannan ina ɗaya daga irin gaskiya ta manzon Allah, in ya faɗa abu to haka abin yake. Kuma Alƙur'ani yana cewa ma yantiqu anil hawa, duk abin da annabi ya faɗa ba san zuciya ba ne. In annabi ya gaya maka abu, to babu wani saɓani, in ka bi abin haka yake. Akwai wani sahabi, a zahiri sahabi ne, ya zo ya shiga musulunci, kuma ya zo ya yi yaƙi, aka ina bajinta. Sai manzo Allah ya ce da sahabbai, wannan ɗan wuta ne fa. Sai suke mamaki, wasu har suke ganin kamar ma sa yi kokwanton magana, saboda inda ya tsaya yana bajinta, wanda suka daɗe a musuluncin ma ba su yi haka ba. To a cikin wannan yaƙi, yaƙin Uhudu ne ma, a cikin yaƙin sai aka sassoke shi da mashi, guraren suka rinƙa yi ciwo, sai kasa jurewa, sai ɗauko kibiyoyinsa, sai kwance kansu, sai faɗa kansa haka. Da ya faɗa sai suka huda ma ciki, sai ya mutu. Wani sahabi to a guje ya zo ce, ya Rasulallah, abin da ka faɗa wane gashi can ya mutu. Sai manzo Allah ya ce, to tashi ka yi shela, ka gaya musu cewa babu wanda zai shiga aljanna sai ran da take mumina. Kaga manzo Allah ya gaya musu zai kashe kansa, kuma dama annabi ya faɗi cewa duk wanda ya kashe kansa, ko da me mutum ya kashe kansa, to a lahira ma hakan zai yi. Saboda haka kaga ashe annabi ya gaya musu dan wuta ne, kuma ya tabbata dan wuta ne. To wannan ina da yawa abubuwa masu tarin yawa wanda suke na gaskiyar manzan Allah. Duk inda annabi ya faɗa abu, za ga haka abin yake, babu saɓani a cikinsa. Manzan Allah ya faɗa abubuwan da za su faru a ƙarshen zamani. Mu yanzu da muka rayu mun ga abubuwan. Misali, idan ka ɗauko hadisin da yake magana cewa iza fa'alat ummati 15 khasalatan halla bi hal bala'u, ice idan al'umma ta yi abubuwa 15, musiba ta sauka gare ta. Sahabbai suka ce, me kamar me ya Rasulullah? Yace zattu khizal fai udwala wal amanatu maganama wa zakatu magarama wa tu'lima li ghairi din wa da ar-rajulu imra'atahu wa aqa ummuhu wa barra sadiqahu wa jafa abahu wartafa'atil aswatu fil masajidi wa sada al-qawm arzalahum wa ukrima ar-rajulu makhafata sharrihi falayartaqibu inda zalika rihan hamra'an aw khasafan aw masaha. Wannan abubuwa 15 da annabi ya faɗa, kusan duk mu yanzu muna ganin su. Abin da mu gani ba kawai rihan hamra ɗin. Manzo Allah yana cewa idan al'umma ta yi abubuwa 15, to musiba ta sauka gare ta. Sahabbai suka ce, menene ya manzo Allah? Yace idan aka riki dukiyar hukuma ta zama duwala, daga hannun wane sai hannun wane, kowa ya fi son nasa. To idan wannan ta zama, yace to bala'i ya sauka. Aka riki zakka ta zama bashi, mutum ana bin sa zakkar bara wancan bai fitar ba, ga ta bara ga ta bana. Aka nemi ilimi ba don Allah ba, ana neman ilimi kawai don wani bukatu na duniya. Kaga yanzu duk muna gani.
Mutum ya zama yana bin matarsa baya bin uwarsa. Ya zama mutum yana bin abokinsa baya bin babansa. Ya zama ana girmama mutum saboda tsoron sharrinsa. Idan ka shiga masallatai ana ɗaga murya ana hira. Masallaci ya zama gurin hira. Ana masallaci ana buga waya, wane kaza kaza kaza, ana hira, ana dariya. Sannan aka riƙe alƙiyan, gidajen disco ɗin nan, su ne manzo Allah yake kiransu alƙiyan. In aka riƙi wannan, to ice to mutane su saurara, ko dai iska za ta zo daga gabas ja, ko kuma a samu masaho, shine ka ga mutum gashi mutum ne amma fuskarsa ta kare ce, ko fuskar ta alhanzir ce. Ice to wannan an yi wannan bala'i zai sauka ga al'umma. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi gaskiya, sadaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da yake abin ba lokaci ne mai tsawo ba, nake fatan Allah ya albarkace ni da abubuwan da na faɗa. Kuma shi Maulana Khalifa, Allah ya saka masa da alkhairi, inda ya ba da wannan dama ta a rinka irin wannan faɗakar da mutane a wannan wata mai alfarma. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya kiyaye shi, ya kiyaye, ya tsare masa lafiyarsa da mutuncinsa. Allah ya kare kuma dukkan zuriyarsa. Kuma wannan gida na Ƙadiriya, Allah ya ƙara albarka a cikinsa. Dukkan hare-hare da ake kawo wa gidan, Allah ya tsare, Allah ya kula. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.